Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 67. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 67. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 66, mun dakata ne da inda "Sorry heartbeat, kawai dai ki gaya min me zan yi miki ki huce mu ci gaba da rayuwar mu kamar sauran ma'aurata." Ta yunkura ta miƙe tana gyara hannun rigar baccinta da ta zamo wanda ya zamo ya bayyanar da halittar ƙirjinta gabaki da tsura masa ido ta yi tana kallon sa a birkice yake. Ta ɗan yatsa ne fuskarta sannan ta ce, "Ka adame ni. Dama na gaya maka abin da nake so kamar inda na faɗa ne. Ya za ka yi?" A littafin da ya gabata, masu saurare ne, ta wuraren ne muka dakata. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗaura ba tare da kace na ce ba. Ya rungumo ta jikinsa yana bai wa abin nan nata kiss. "Me zai hana ma zan yi, kawai dai ki faɗa." Ya ƙarasa magana yana shafo ƙirjinta. "Ok, to yanzu ka sauka ka durƙusa a gabana ka zub da hawaye ka roƙe ni. Ni kuma na maka alƙawarin zan dawo gare ka ko da kuwa bana son ka." Tsam ta ji ya raba ta da jikinsa yana jifanta da wani irin kallo mai tattare da wani raunin hankali. Sannan ya rumutsa ya yi murmushi mai bayyana ainihin kyawun fuskarsa ya ce, "Ki canza wani salon banda wannan. Dan ba lusarin namiji ba ne ni. Kawai dai kina matsayin matata wacce kike ƙarƙashin iko na. Na kama tsugunawa a gabanki kuma wai ma har da kuka? Ko da yake ke ma kin san Abdulkabir ba zai taɓa aikata hakan ba har duniya ta naɗe. Ke bari ma na gaya miki, ba haifi uwar matar da zan durƙusa a gabanta da sunan ban haƙuri ba, matsawar ma ina cikin hankalina." Ta soma ƙoƙarin ɗorawa daga gadon. "Ke koma ki koma ki kwanta." "Ba za a kwanta ba, kuma wallahi kar ka sake damun rayuwata." Ta ƙarasa magana tana tafiya, ya fisgo ta zuwa ƙirjinsa ya matse ta gam akan za ta ƙwace. "Ki shiga hankalinki da ni bana da daɗi fa, kin fi kowa sanin halina. Wallahi ina ƙyale ki ne kawai saboda abubuwan da na miki a baya. If not, da yanzu ma na gama da ke cikin sauƙi." Ya ƙarasa magana tare da cilla ta kan bed yana nuna ta da yatsan hannunsa. "Ki kwanta kafin ne kaca-kaca da naman ki a nan gurin." Ai tun kafin ma ya ƙarasa magana ta nemi guri ta kwanta saboda ganin yadda idanuwansa suka birkice gabaki ɗaya a yadda take kallon sa ta san zai iya mata komai. "Okay. Ɗakin ɗauke ni gara ko? Wato ga bawa nan. Ai har da ma wani ban haƙuri. Na yi ban haƙuri da bakina da jikina duk ma bai miki ba, sai ma na durƙusa miki kamar wata uwata ko? Na zauna a gabanki kuma ma na ƙara da kuka." Yana magana ne yana shiga bathroom yana ƙunƙuni yana jaddada mata yana santa, amma bata isa durƙusa mata ba sai dai kar ta so shi ɗin. Tana jin sa ya fito tsirara haihuwar uwarsa yana ƙoƙarin kai hannunsa jikin ƙofar bayi ya ɗauki tawul. Ta yi saurin runtse idanuwanta tana ƙanƙame jikinta, ya shafe jikinsa tsaf da body lotion tare da bin ilahirin jikinsa da turare mai daɗin ƙamshi. Ya dawo kan gadon ya janye system ɗin ya shiga aiki, tura saƙonni yake ta ko ina yake tura saƙo, ban san ina ba ne, ni dai na kalla yana tura saƙo a system. Kusan raba dare yake yi yana faman aiki kan system ɗinsa kafin nan barci ya fara fisgarsa ya tattara komai ya aje. Bayanta ya koma ya kwanta yana sauke ajiyar zuciya, rungumo ta yi sosai tare da zagaye hannuwansa duka bisa cikinta ya matse ta gam suka ci gaba da bacci. Ko da safe ranta a daƙile ta tashi ta ki ko kallon ma inda yake, shi kuma yana son su haɗa ido tunda ya san laifinsa ne amma ta ƙi yadda. Ta soma ƙoƙarin barin ɗakin amma ya haɗe rai. "Kar ki sake na ga ƙafafuwanki ko da bakin ƙofar can ne sun kai, balle ma ki gwada fita ki gani." Ya shiga wanka cikin mintuna 30 ya fito ɗaure da tawul ya isa gare ta ya rungumo ta ta baya. Ajiyan zuciya ta sauke sannan ta sake haɗe rai. Murmushin mugunta yake yi. "Haba wife, haba muradin raina, haba bugun zuciyar Abdulkabir, ki sassauta wa mijinki mana." Bai yi aune ba ya ji muryanta, "Kana goga min ruwan wanka fa. Na so ma a ce ke ce kika min wankan wallahi." Ƙwace kanta ta yi bai ankara ba kawai ta juyo fuskarta babu annuri. "Wannan kuma sai dai ka je wancan tsohuwar matar taka ta maka, ba dai ni ba." Ta faɗi haka ne kai tsaye tana ƙoƙarin wucewa ta gefensa. Hannu kawai ya sa ya tura ta ta faɗa saman gado tana ƙoƙarin tasowa ya bi ta ya danne yana mammatsa mata jiki. Kallon junansu suke cike da matsananciyar shauƙin juna ya kai hannuwansa ya ɓalle mata baki. "Kar ki sake kuskuren gaya min wannan maganar," ya faɗa yana matse ta jikinsa har ma sai da ta kai ƙara mara sauti tare da maraice fuska da murya. Ni ka ɗaga ni wallahi ka min nauyi," ta faɗa tana kallon cikin ƙwayar idonsa. "Ni ne na miki nauyin? Sauyawa. Sau nawa kike ɗaukan nauyin nawa ma ba tare ma da wata matsala ba? Eh?" Yayi magana yana ƙoƙarin zare mata 'yar rigar da ke jikinta ba Bata fuska ta yi sosai kana ta ce, "Wannan ai ba na cikin hankali, ba na cikin hankali na ne shi yasa." Ya kai hannuwa na shafa labbanta kafin nan ya maida bakinsa gurin ya fara kissing ɗinta. In romantic way, tun tana turjewa har dai ta haƙura ta bar shi ya sha budurcinta ba tare da ya yi sex da ita ba. Sai dai ya yi fa abin nan ɗin. Bayan ya gama samun natsuwa, kankame ta yi a jikinsa tare da suka shiga wanka. Yana gama wanka tsarki ita ma sai ta yi ta na rairaye ido ta ce, "To na me ma na yi da zan yi wani wankan tsarki a nan?" Ya matso kusa da ita, "Kawai dai malama ki wanka kawai saboda ke ma ki ji daɗi." Ta soma bubbuga ƙafafuwanta a ƙasa. "Allah ni ban ji komai ba, ban ma yadda ba wallahi, zo na saka hannuwana na ji idan ma baki ji daɗi ba." Aiko ta rushe masa da kuka. "Okay, to shikenan, ki wankan ki kawai dai. Naji baki ji daɗi ba." Yana tsaye ta juya masa baya ta yi wanka suka fita tare. Yace sai ta shirya shi. Ta masa musu ya haɗe rai. "Dan Allah malama ki shirya ni, na makara fa." Yadda ya mata maganan ne a tsawace sa ta soma shirya shi a gurguje. Ya ɗauki waya ya kira Iman, tana ɗauka ya ce, "Sister, ki ba breakfast." Ya kira Iman, tana ɗauka ya ce, "Sister, ki kawo breakfast part ɗina." Ya katse kiran tare da ajiye wayar yana duban ta, ransa a cikin haɗe. Cikin mintuna 10 sai ga Iman. Ya je ya buɗe ƙofar ya ba ta hanya ta shigo, ta nufi dining table ta ajiye tiren abinci tana waige-waige inda za ta ga Su'ad. Muryarsa a harzuƙe ce, "Tsayuwar me kike yi? Oya zo ki wuce." Simi simi ta wuce, ya koma ɗakin sa ya janyo hannunta zuwa dining. "Ki zauna ki breakfast, ni zan wuce office." Take ta zaro idanuwa waje tana kallon sa. "Ome? Abinda kunnen ke ji miki ba ome ba. Abinda kunnen ki da ya ji miki shi ɗin dai." Eh. Don Allah girman ki wani gangan kuma wallahi kina ƙoƙarin yin wani gangancin yasa kika fice ki gane kuranki, ta baya ma zan kulle ki. Yana fita ta rusa ihu, yana jin ta yi mata banza ya wuce abin shi. Wunin ranar Sa'ad bata ci komai ba, tana kwance, sallar ma kawai shi ke ta da ita. Ya kira wayar ta ya fi sau 10 ba ta ɗauka ba. Ammi ta kira ta ta ɗauka tana kuka. Ammi ta yi shiru tana sauraron kukanta da ke taɓa zuciyarta. Gabaki ɗaya zuciyarta ta hautsi ne, da ƙyar dai ta samu ta rarrashe ta tace ta bar kuka, za ta ɗauki mataki. Yake kuwa ba shi ya dawo gidan ba sai guraren ƙarfe 4. Yana shigowa harabar gida kai tsaye part ɗinsa ya nufa. Hannunsa riƙe da briefcase ɗinsa. Ya buɗe ƙofar falon ya shiga yana kiran sunanta. Heartbeat, heartbeat. Tana jinsa ta yi masa banza sai ma gyara kwanciya da ta yi tana runtse idanuwanta. Ya ajiye briefcase ɗinsa da ke riƙe a hannunsa ya hayo kan gadon ya birkito ta tare da ɗaura hannuwansa akan sumar kanta yana shafawa a hankali a hankali yana kallon kyakkyawar fuskarta kamar su ɗaya da mahaifinta. Sam ba sa da wani bambanci sai guri ɗaya, ita mace ce shi namiji. Haka in ba don haka ba ba sa da maraba. Bakinsa ya kai kan lips ɗinta yana tsotsa a hankali, sai da tsotson abun nan sannan ya soma magana cikin sanyin murya, "Ki buɗe idonki, na san ba bacci kike ba yarinya." Ta yi shiru ta ki buɗe idanuwanta, ya kai yatsan hannuwansa saman ƙirjinta yana mata tafiyar tsutsa har kan can nipple ɗinta. Ta ɗan motsa kaɗan amma ta ki buɗe ido. "Okay, ba za ki buɗe ba?" Yi mata magana cikin kunne, ta ji wani irin yar a jikinta. Zuciyarta ta shiga harbawa amma still ta ki buɗe idanuwa. Ya soma cire kayan jikinsa yana flinging ɗin yana harbar da su. Ya zare rigar baccin da ya barta da su zai zame pant ɗin jikinta, ta zabura tana furta, "Wayyo Allah." Ya kwashe da dariya yana nuna ta, matsoraciya kawai. Ta saka hannuwanta duka ta rufe idanuwanta saboda ganin bashi da maraba ma da tsirara, dan har ya ma ‘yan bal ɗin ƙasan jijiyarsa suna hangowa, dan boxer ɗinsa da ya saka ma ɗan ƙarami ne. Ya janyo ta zuwa jikinsa, "Ki daina jin kunya ta ba saboda mijinki bashi da kunya. Ke ma ban yi expecting ma haka daga gare ki ba, amma kar ki damu, da sannu ma zan cire wannan kunyar." Ya ƙarasa magana yana shafa tumin ɗinta, ya ji ya sake yin shafa lau ya kai dubansa gare ta. "Kin kuwa cin abinci?" Ta yatsa na fuska, "Subhanallah, wayyo Allah, da alama ma fa baki ci ba." Ya kwantar da ita ya miƙe zuwa dining, yadda aka ajiye abincin haka ya tadda, da sauri ya dawo ɗakin tana huce. "Zaki kashe kanki ne ko me kike nufi eh? Wallahi idan kika bari wani abun ya same ki zaki haɗu da ɓacin raina." Ya ɗauki doguwar jallabiyar sa ya fita part ɗin Ammi ya nufa, bai ko kalli ma inda take ba. Daga ita har Iman da suka yi jugum jugum ya shigo kicin da kansa ya ɗiba abinci ya fita har ma ya kai bakin ƙofa. Ammi ta ce, "Kai, ina yarinya ta?" Ya haɗe rai sosai sannan ya ce, "Tana ɗakin ta." A matuƙar hatsari Ammi ta ce, "Ban gane tana ɗakin ta ba. Kaga fa ba na fasar rainin hankali, maza ka damin da ita yanzu tun ma ban ɓata maka rai ba." "Haba Ammi, yarinyar nan fa tana son zama tare da mijinta, ni ma kuma ina buƙatar matata." "Lalle Abdulkarika, ni dai ka je ka zo min da ita. Har ni ne nake magana kana bani amsa?" "Okay."
Kawai ya ce a taƙaice, yayin da ransa bai sake ya ce, "Ba sai kin ganta ba, ballantana ma har ki balbale ni." Yana isa ya tasa ta a gaba, dole ta ci abinci sosai, ta sha ruwa. Take gumi ya soma karyo mata, ya ƙara musu ƙarfin AC ɗakin. Kusan mintuna 10 ta yi zaune, sannan ya janyo ta jikinsa ya kwantar da ita saman ruwan cikinsa. Ya haɗe bakinsu guri ɗaya, ya shiga tsotsa yana shafa sumar kanta zuwa bayanta har bacci ya ɗauke su haka. Shiru shiru Amina jiran yake kawo ma Sa'ad, shiru shiru ya kawo mata Sa'ad, shiru shiru, haka haka. Ta kira wayarsa shiru, ta cika ta yi fam, sai haƙuri Iman ke bata. Ba su suka farka ba sai gurin 7 da wasu 'yan mintuna, shine ya so tashi ya miƙe tare da ita a jikinsa, ya nufi bayi da ita, ya tsunduma ta cikin bawon wanka. Firgigi ta farka a firgici tana zare idanuwa kamar ma za ta yi kuka. Ruwa ya shiga ɗiba yana watsa mata, tare suka yi wanka, wanda shi ke mata wanka yana yi yana romancing ɗinta. Bayan sun fito suka gabatar da sallah a tare, suna idarwa ya kira layin ɗaya daga cikin security ɗin maza zuwa lounge 38 da ke buɗe Thomas. Wannan kan ban gane menene ba ma. Lounge 38 da ke buɗe Thomas Surulere. Kai, wannan sunan wani yare ne? Ina gane duk yadda aka yi gidan abinci ne, to ban gane ba, shikenan. Tsakanin mintuna 30 ya dawo yana knocking ƙofar. AK miƙe daga jikin sa ɗin ya je ya buɗe ƙofar, ya amshi farar ledar da ke hannun security man ɗin tare da miƙa masa 5K. Security ya amsa ya juya yana murna. Shi yasa yake matuƙar son AK, ogan nasa akwai nasibi. Gabanta ya kawo ledar ya buɗe jollof ɗin shinkafa da fried rice da dandakalalliyar kaza wacce ta sha gashi da kayan amshi, sai madarar Hollandia mai sanyi. Ya zaro spoon da ke naɗe cikin tissue ya miƙa mata, ta ƙi amsa, sai wani narkar masa da fararen idanuwanta take waɗanda ke hargitsa masa lissafi. Ya shafa sumar kanshi yana kallonta. "Ba za ki ci ba wai? Ka duba yarinyar nan, na gama shan wahala na sa a kawo miki abu ki ce ba za ki ci ba." Ta ɗaga masa kai alamar eh ba za ta ci ba. "Ko abincin bai miki ba ne?" Ya tambaye ta. Ni na ƙoshi ne kawai, ba zan ci ba." Ok. Ya tattara abincin ya ture gefe, ya ɗauke ta cak zuwa gado ya kwantar da shi. Shi kuma ya janyo riga da gajeren wando tricota ya saka, ya ce mata yana zuwa. Kulle ta ta baya kuma yi. Kamfanin ɗinsa ya nufa a Addasmal. Bai wani daɗe ba ya dawo, sai dai fa kafin ya dawo har ma ta yi bacci. Murmushi ya yi cikin jin daɗi, ya kai hannuwansa ya shafa ƙeyarsa zuwa sumar kanshi, sannan ya ƙarasa zuwa inda take kwance. Ganin yadda ta nannaɗe kanta da bargo ya sa ya girgiza kai, bakin gadon ya ƙarasa ya ɗan rankwafa, ya tsira mata ido a hankali yana shaƙar scent ɗin jikinta. Wani irin shauƙin so ke fisgarsa, ya kai hannuwansa ya shafa fuskarta. Matso ta yi sosai ya sumbaci goshinta da ke kwance da gashi zuwa laɓɓanta. Ɗago ta yi tare da ƙara ƙarfin gudun AC saboda gani tana gumi, sannan ya shiga kicicinin raba ta da bargon da ta nannaɗe kanta. Da ƙyar ya samu ya zare tare da raba ta da komai na jikinta. Shi ma ya cire kayan jikinsa ya manne ta da jikinsa yana shafa ta cikin bacci. Ta ji ana sarrafa halittar ƙirjinta, ta yi zumbur za ta miƙe tare da ɗaura yatsansa kan bakinta alamar ta yi shiru. "Wa ya ce ki bacci tun ma ban da ba?" Ta ƙi cewa da shi komai, ta birkice za ta juya masa baya, yayi saurin birkito ta. "Wallahi baki isa ba, ai ba juya min baya ba, sai dai gaba, ko kuwa wallahi ko kuwa." Kawai suka so mai da ta kalla cewar yana neman ya manna mata wuka ne ma. A hankali yake kai mata dukan wasa tana kaucewa har ma ta soma ramawa. Aiko ya shammace ta zuba mata mai zafi, aiko ta ɓare masa baki za ta yi kuka saboda ta ji zafi. "Oh sorry, sorry, sorry heartbeat," tare da janyo ta jikinsa ya shiga ruɗa mata jiki yana romancing ɗinta, yana taɓa duk inda hannuwanta ya ci hannu duk, wayyo Allah. Yana taɓa duk inda hannuwansa ya ci karo da shi a jikinta, yadda skin ɗin jikinsa ke manne da nata, ya haɗa shi da nata ya manne kawai, sai ya haddasa jikinta zallar ƙaunarsa da sha'awarsa. Shi kuwa sai faman yamutsa ta kawai yake, yana sarrafa harshensa cikin bakinta tare da shafo albarkatun ƙirjinta. Ranar fa cikin bargo ɗaya suka kwana fa, yana abun nan fa cikin abun nan fa. Washe gari ma tsaf tare suka yi wanka, tana na riƙe masa, ita ce ta shirya kamar jiya ma lokacin da zai fita, har ma kamar za ta yi kuka ta shirya.
Yana fita bedroom ya buɗe ƙofar falo turis sakamakon cin karo. Yana fita bedroom ya buɗe ƙofar falo turis sakamakon cin karo da Ammi a bakin ƙofar ɗakinsa da yi a matuƙar fusace ta ka bani hanya, mara kunya. Kai, Allah shirye ka wallahi. Amin, ya ce yana murmushi yana shafa sumar kanshi. Bai tsaya ɓata wa kanshi lokaci bai wuce kawai yana ɗari ɗari yana dariyar Ammi. Bai san ma me take nufi da shi ba. Su'ad na ganin Ammi ta kudindine kanta ta kasa ɗagowa saboda wani irin kunyarta da ya rufe ta. Taso, taso mama na, mu je kin ji? Da ƙyar Sadin ta iya miƙewa, daga ita sai rigar bacci wacce ma bata ɓoye komai na jikinta ba, dan na rantse muku da ganin hakan yasa yake Ammi kiran Iman ta kawo mata hijab ɗinta. Tunda Amin ta ɗauko Su'ad ɗin daga ɓangaren AK, bata sake yadda AK ga fuskarta ba, wanda wannan matakin ya fi damun ma Sa'ad matuƙa, dan dai wani irin masifaffen kewar mijinta take jin yana ɗawainiya da ita. Tun daga tafin ƙafafuwanta har zuwa cikin gashin kanta, gabaki ɗaya duk inda ta zauna hannunsa take ji a jikinta yana mata yawo a ɗan kwana biyun nan da suka yi tare. Yau tsawon kwana 2 kenan bata saka shi a cikin idanuwanta ba, amma tunaninsa ya ƙi barin zuciyarta da gangar jikinta. Da zarar ma ta rintsa idanuwanta shi take gani yana shan bakinta da nonuwanta, gabaki ɗaya tsikar jikinta suka miƙe tsaye, ta rasa ma abin da ke mata daɗi. Ta kwanta lamo akan gado tun tana jiyo sautin Ammi da Iman da hannuwa da Hannatu mai aiki har ma ta daina jiyowa. Ni fa har ina kiran hannuwa ba na tunanin AK ne yake nan, ashe ba hannuwa ba ne, Hannatu ce. Ƙarfe 12:30 AK ya kira layin Iman, ya kira kusan na biyar sannan ta ɗauka wayar ta cikin magagin bacci tana duba tana ganin sunan da ke yawo kan sikirin ɗin wayar ya saka ta ɗauka da sauri tana kiran yaya. Iman ta taso. Taso ki buɗe min ƙofar falo. Ok yaya, gani nan. Ta miƙe tana gyara maɓallar rigar baccinta. Ko da ta buɗe masa ƙofar, komawa ta yi kwanciyar ta a falo. Shi kuma ya ƙarasa ya shiga. A bakin ƙofar ɗakin ya yi tsaye riƙe da ƙugun shi yana murmushin jin yana lasar lips ɗinsa tare da shafa ƙasumbar kansa, sannan ya ƙarasa inda take. Ganin yadda ta jibga kaya a jikinta yasa ya ɗan langwabar da kai sannan ya yi magana a fili, yanzu da ban zo ba haka zaki kwana da waɗannan kayan masu nauyi? Kai kai kai, ya shiga girgiza kansa. Sa'ad, sai dai a barki kawai. Bakin gadon ya ƙarasa ya ɗan durƙusa tare da tsura mata matattun idanuwansa. A hankali yana shakar numfashinta da ƙamshin turaren jikinsa. Wani irin fitinannen sha'awar da yake jin yana taso masa yana bin kowane lungu da saƙo na ilahirin gangar jikinsa. Shauƙinta ke fisgarsa, bakinsa ya kai ya tsotsi ɗan ƙaramin bakinta sannan ya miƙe ya ɗauro ya haura kan gadon ya shiga kiciciniyar cire mata kayan jikinta. A hankali ya tsira mata idanuwa yana kallon ɗinkin da ke sanye da jikinta. Sosai ya shagala gurin kallon ɗinkin riga da siket ne waɗanda suka amshi jikinta. Rigar ta matse ta gam har ta bulbulo mata da nonuwanta waje, sai siket ɗin nan sun kama ta. Nan ya shagala gurin kallon abun kamar ma wani makaho maho maye yana cizon lips ɗinsa na ƙasa. A hankali hankali yana ƙare mata kallo. Wannan shine karo na farko da ya taɓa ganin ta sanye cikin riga da siket na atamfa, saɓanin kowane lokaci da za a ganta cikin dogayen riguna ko wando da riga ko kuma atamfan. Yana son kai hannuwansa jikinta amma yana fargaba har kar ta farka ta birkice masa. Rungumo ta yana goga mata gashin fuskarsa a ƙirjinta, inda take ta ji wani yar. Gabaki ɗaya ilahirin jikinta cikin baccinta ta ji yanayin ta ya sauya, amma ta kasa buɗe ido, shi kuwa ya ci gaba da goga mata. Daga ƙarshe ya zuge zip ɗin rigarta yadda nonuwanta za su yi bulbul, ya zaro duka nonuwanta yana kallo, shauƙinta na sake fisgarsa har ya kai bakinsa kan nipple ɗinta ya soma tsotsa. Kan nipple ɗinta yana lumshe ido a hankali har ya raba ta da rigar, ya zuge zip ɗin siket ya soma zamewa yana tsotsar nipple ɗinta cikin wani irin yanayi ta ruɗani da shauƙin yana yawo da hannuwansa duka a jikinta yana ƙoƙarin zira hannuwansa cikin abun nan nata. A firgice ta farka kamar wacce aka mintina, ta farka tana buɗe idanuwanta fes, idanuwanta cikin ƙwayar idanuwansa yana tsotsar kan nipple ɗinta yana lumshe ido. Miƙewa ta yi tana kiciciniyar ƙwatar kanta, ya ƙanƙame ta a jikinsa gam, wanda da ƙyar numfashinta ke fita. Wayyo Allah numfashina! Ya sake matse ta gam gam, ta buɗe baki za ta kurma ihu, ya sassauta rungumar da ya yi mata yana ɗaura hannuwansa kan bakinta. Shh, kar ki kuskuren tarawa kanki abun kunya, kin san dai ni ba kunya ce da ni ba, kunya ma bata ishe ni ba. Ki shiru, babu abin da zan miki, ba zan ɗaura daga haka ba, ba zan wuce ba. Heartbeat, I really miss you so much. Na san ke ma kin yi missing ɗina ko? Ko haka ne? Ya ƙarasa magana yana yamutsa ta sirran shi. I love you so much as you are due me one long kiss over my lips. Please allow me.
Allow me to suck you, please. Romancing ɗinta yake gently har ma ya raba ta da kayan jikinta, wani kyar ma jikinta ke kasanta na abun nan yana cikin ta. Heartbeat, ina tsananin buƙatar ki. A haukace nake, please don't say no to me, please. A hankali a hankali hannunta da ke makale da kirjinsa suka soma ɓalɓalle botaran gaban rigarsa. Ta tura hannuwan cikin tana kwantaccen sumar da ke kwance a kirjinsa. Wani irin harbawa abun shi da ya ji hannunta ya shiga can can cikin kirjinsa. Sake matse ta yi sosai yana ci gaba da sarrafa ta da kissing ɗinta. Kafin ka ce mai har sun gama fita hayyacinsu, ashe ita ma yarinya tana son abun. Ya raba ta da kayan jikinta, ita ma ta raba shi da rigar jikinsa. Hankali ya ware kafafuwanta tare da zira yatsansa ɗaya cikin abin da nata ya shiga fingering ɗinta. Yana sauke numfashi, bakinsa na manne cikin nata, yana yin aikin tsotsa harshensa. Wani irin nishaɗi suke fitarwa tare mai gauraye da shauƙin junansu a nishin ɗin. Gabaki ɗaya sun fita hayyacinsu. Manta ma inda suke, wani irin suke ji, wani kala kamar ma anya ma nan gurin ma ba daidai ba kenan. Tamkar suna yawo ne a gajimaren sama, don yanzu sun manta ma a wace duniyar suke. Ƙasan da ya jike sosai, shi yana abin nan nata tana wani irin kuka. Abdul, banda kiran sunan shi babu abin da take. Shi kuma yana amsawa da mm, mm. Dan bakinsa na nan ciki, ba zai ma iya amsawa ba. Kusan mintuna 10 ya ɗauka yana sarrafa ta da hannuwansa suna fitar da numfashi mai tattare da shauƙin juna. Da ƙyar ta samu ta cire bakinta cikin nashi, a matuƙar wahala ya furta, "Don't try." Muryar ta na rawa ta ce, "Abdul, please stop. Ka san a ɗakin wa muke?" Yana jin ta yi mata banza ya ci gaba da sarrafa nonuwanta yana ƙoƙarin sake haɗe bakinsu. Ta fisge da ƙyar. "Abdul, at any time Iman za ta iya shigowa fa." Amma ina kamar sake zuga shi take, yana ci gaba da shafa jikinta yana ruɗa ta da salon wasanninsa masu kashe mata jiki. Daga ƙarshe ya haɗe bakinsa waje ɗaya, ya kamo lips ɗinta yana tsotsa yana narke mata a jiki. A hankali ta soma jiyo sautin tafiya, kasancewar cikin dare ne dan ɗaya ta wuce a lokacin. Rawar murya ta ce, "Abdul, ana zuwa, don Allah ka bar ni, ina jiyo sound ɗin tahowar mutum." Amma ya ƙi sakinta saboda lokacin gab yake da yin relax. Ya kankame ta a jikinsa yana fitar da numfashi mai tattare da tsagwaron sha'awa. Tana ƙoƙarin janye bakinta. "Wayyo Allah, please heartbeat, kar ki yanke min jin daɗi." Ya sake haɗe bakinsa guri ɗaya yana rungumo ta gam a jikinsa kamar zai raba ta biyu. Da daidai wannan lokacin aka kunna wutar ɗakin, lantarki ta haska ɗakin da sauri. Aka kashe wutar aka yi baya da sauri tare da juyawa aka rufe ƙofar da ƙarfi garam. Kun san ni ma abin da yasa na kuka ji na tafi hankali hankali, na ji kamar ana zuwa ta bayana ne. Duka duka a nan gurin da dakata, sai mun haɗu an biyo ni bashin sauran lokutan, kun ji ko?